Su waɗannan da suka ci amanar ƙasa, suka ci amanar mutanen da suka amince musu, suka karɓi mulki da ƙarfin tuwo, kuma suka ƙi su faɗi ma yanda za a yi su koma kan mulkin farar hula, su ne ya kamata a ce an zarga, su ne ya kamata su ba da bayanan gaskiya ko kuma su yi abin da yake ya dace. Ba wai kullum su riƙa wato nuni ga waje, su riƙa nuni ga wasu waɗanda ba su ne suke a mutanen Nijar, suke shugabantar mutanen Nijar ba, amma a riƙa cewa kullum su suke da laifi akan abubuwan da suke faruwa a Nijar.
A taƙaice dai ku gwamnatin Abuja, gwamnatin tarayyar Najeriya ba ruwanku da abin da ke faruwa a Nijar, ba ku da laifin komai kenan.
A ƙwarai kuwa, ai to me ribar, ka gane, a hankalce ma idan ka duba me ribar Najeriya idan aka samu tashin hankali a Nijar? Ba mu da riba, saboda ai babu yanda za a ce gidan maƙocinka da wuta ka ce wai kai kana kwanci hankalin ka yi bacci da munshari.
Shugaban mulkin soja na Nijar ya magana akan cewa kamar mai baiwa shugaban Najeriya shawara a harkar tsaro Malam Nuhu Ribadu da tsohon shugaban hukumar leƙen asirin Najeriya Malam Ahmad Rufa'i kamar suna da masaniya waɗannan abubuwa, har ma ya zargin cewa shi tsohon shugaban hukumar NIA ya je Nijar ya gana da 'yan ta'adda da suka ba da bayanin cewa lallai abin da yake faɗi gaskiya ne. Ku Abuja ya kuka kalli waɗannan mutane da ya kira ya ce ma har su shaida ne, sun san abin da ke faruwa?
Wannan ka gane magana ce kawai wadda yake yana yin ta domin kawai ya ɗaura musu jakar tsaba da ake cewa. Yana ƙoƙarin kawai ya yi abin da ya kira suna abin da a turanci ake kira name dropping, wato kawai ka ambaci sunayen mutane don dai kawai ka jaza musu baƙin jini ko kuma ka sa a yi wani abu ko kuma ka sa mutane su tsane su.
Gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta zargi Abuja da cewa ku ne kuke ƙoƙarin wato haɗa kai da Faransa ɗin nan da ma wasu ɓangarori haka a cutar da su, ku kuma kun wanke kanku. Yanzu za a iya cewa kamar talaka kamar na Nijar da na Najeriya wa zai ɗauka cewa shine yake da gaskiya a cikin lamarin nan? Masu bibiyar mu, barka da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu haka muna tare da Malam Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin mashawartan shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu a ɓangaren yaɗa labarai. To fadar shugaban ƙasa ta Abuja, Haji Abdulaziz, ta fitar da wato sanarwa, kamar me wannan sanarwa ta ƙunsa?
To na farko dai, kamar da aka sani, mun waye gari yau da wani faifan bidiyo na wata hira da aka yi da shugaban sojan ko kuma gwamnatin sojan Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, inda ya fito ya yi maganganu waɗanda suke cike da zarge-zarge ƙwarai da gaske masu nauyi akan cewa gwamnatin Najeriya ko kuma wasu jami'anta suna da hannu dumu-dumu wajen wato kamar ayyukan ta'addanci a wannan yankuna namu na ƙasar Nijar da kuma Najeriya. Sannan ya yi zargi kamar yadda aka sani na maganar cewa akwai sansanin sojan Faransa da ake ba su masauki da sauransu. To wannan, kamar yadda muka fitar a sanar wannan ta gwamnatin tarayya, wannan maganganun nashi sun ba mu mamaki matuƙa da gaske, domin wato an kitsa su ne, ba maganganu ne waɗanda aka ɗora su bisa hujjoji ko kuma gaskiya ba. Abu ne waɗanda mu da kanmu muka yi mamakin a ce kamar mutumin da yake shugaban ƙasa zai zauna ya maganganu haka waɗanda shi da kansa tsakani da Allah ya tabbatar da cewa ba gaskiya yake faɗa ba, amma ya yi su ne domin kawai ya cimma wata manufa ta ƙashin kansa.
To da farko shi shugaban mulkin sojin nan ko gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta fara fitarwa da sanarwa ne inda ta zarge ku shugabanni na Abuja. Yanzu kuma shi da kansa ya fitar da dalla-dalla da yake zargin cewa kun wato kuna musu makarkashiya a tsaron Nijar. Kamar to da wani abu misali za ku iya kare kanku misali bisa waɗannan zarge-zarge?
To na farko dai a Malam Zahraddeen, idan ka duba shi kansa da ya yi waɗannan zarge-zarge ba wai ya kawo hujja wanne ba ta kai tsaye. Kuma babban abin da mu muke kare kanmu a kai shine Najeriya ba ta da wani aniya, ba ta da wannan manufar, kuma ma ba a taɓa ajiye wani sansanin sojan wata ƙasa a Najeriya ba, kuma wannan gwamnati ba za ta faɓa za a fara da ita ba. Hasali ma kullum Najeriya ita ƙoƙarinta shine shugabancin wannan yanki namu na Afirka ta Yamma.
Tare kuma da ganin cewa 'yan uwa 'yan Afirka sun haɗa kansu domin warware matsalar mu da kanmu ba tare da mun gayyato wani da ba. To shi sa ma muka yi mamakin a ce shi a shugaban ƙasa Tchiani wai har zai ce wai Najeriya tana irin wannan abubuwa waɗanda ya zarga. Baya ga cewa mu tun da ake ko lokacin da ake tsananin Boko Haram, Najeriya ba ta taɓa gayyato wani sojan wata ƙasa ya shigo Najeriya ya taimake ta ba, sai dai ma sojan Najeriya su je wani yanki. Sannan ya yi maganar Lakurawa. Idan aka ce in faɗin magana wawa ne, bai kamata majiyinta ya zama haka ba. An sani akwai mutanen yankin Kebbi sun sani, sun shaida, mutanen Sokoto sun sani cewa Najeriya ta yi ta ƙoƙarin wato yaƙar Lakurawa ɗin nan a baya-bayan nan, musamman ma a watan da ya gabata na Nuwamba an fatattake su a yankunan da ke. To shi sa ma muka ji mamaki a ce kuma wai gwamnatin da take wannan aikin na yaƙar ta'adda ko da Lakura da su 'yan Boko Haram da kullum ake yaƙar su, wai a ce wai zargin cewa ita wannan gwamnatin kuma a wani a hannu guda wai kuma ita tana goya musu baya ko kuma tana aiki da su ta ƙarƙashin ƙasa. Wannan magana ce marar tushe, kuma na tabbata su kansu waɗannan mutane, inda a ce mutane da za a iya magana da su kai tsaye, za su karyata wannan magana.
Shugaban mulkin soja na Nijar ya magana akan cewa kamar mai baiwa shugaban Najeriya shawara a harkar tsaro Malam Nuhu Ribadu da tsohon shugaban hukumar leƙen asirin Najeriya Malam Ahmad Rufa'i kamar suna da masane waɗannan abubuwa, har ma ya zargin cewa shi tsohon shugaban hukumar NIA ya je Nijar ya gana da 'yan ta'adda da suka ba da bayanin cewa lallai abin da yake faɗi gaskiya ne. Ku Abuja ya kuka kalli waɗannan mutane da ya kira ya ce ma har su shaida ne, sun san abin da ke faruwa?
Wannan ka gane magana ce kawai wadda yake yana yin ta domin kawai ya ɗaura musu jakar tsawa da ake cewa. Yana ƙoƙarin kawai ya yi abin da ya kira suna abin da a turanci ake kira name dropping, wato kawai ka ambaci sunayen mutane don dai kawai ka jaza musu baƙin jini ko kuma ka sa a yi wani abu ko kuma ka sa mutane su tsane su. Amma maganar gaskiya, waɗannan jami'ai kowa ya sani sun yi aiki. Shi wato tsohon shugaban NIA Ambassador Ahmed Rufai Abubakar ya yi aiki ƙwarai da gaske. Haka shi ma NSA wanda yake kan kujera yanzu yana yin aiki matuƙa domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. So mu a gwamnatance, gwamnati ta yi watsi da wannan maganar kuma tana da wato confidence, ma'ana muna da kyakkyawan zato ƙwarai akan waɗannan jami'ai da kuma ƙwarin gwiwa ganin cewa wannan abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, domin mun san waɗannan mutane ne masu kishin ƙasa da ba za su yarda ya amfani da su don cimma wata manufa ta daban ba, ko kuma ma wai a ce har suna da wani bayani da har in dai bayani ne da zai iya taimakawa a ce kuma wai ko sun zauna a kan shi ko kuma sun ƙi yin wani ɗaukar wani mataki.
Ƙwarin gwiwa. To dama shi abin da yake magana, shi shugaban sojin na Nijar yana magana cewa alakar da Najeriya take da shi da Benin da Faransa, yana zargin cewa shi ne Faransa ce take turo shugabannin Benin da Faransa, inda yake nuna cewa wato da Najeriya, inda yake nuna cewa kamar shugaba Tinubu na Najeriya ya je Faransa an ba shi wasu abubuwa, kamar ma yana magana kuɗaɗe da kawai aka zo don a taɓa su. Kamar ku alakar ku da Faransa mai ta ƙunsa ne misali?
To ni ban ga me yasa wai kullum za a damu akan wannan magana ta alaƙar Najeriya da Faransa ba. Sannan domin kamar yadda ka sani, kowace ƙasa tana da ikon ta yi alaƙa da ƙasashen da daga cewa tasu za ta zo ɗaya. Kuma kamar yadda na taɓa faɗa a baya, dan wani yana faɗa da wani ba hujja bace ba da za a ce kai kuma kai ma ka shiga wannan faɗan, dole kai faɗa da shi. Sannan abu na biyu a sani shine wannan, wato idan Nijar ta samu matsala da Faransa ko kuma Faransa ta yi wa Nijar wani abu na rashin daidai, ba yana nufin cewa hakan ne alaƙar Najeriya da Faransa ba. Domin kowace alaƙa da irin hurumunta da irin wato yadda musabbabinta. Ba za a ce wato akan wannan alaƙa za a samu wato ina nufin cewa kowace alaƙa da hurumunta, kowace alaƙa kuma tana da nata dalili da kuma hujja.
Da kuma tarihinta. To ba zai yiwu a ce wai don wani yana da matsala ko kuma yana da matsalar alaƙa ko kuma akwai tarihin da yake nasu na mara daɗi ba a ce mu ma haka ne. Na ɗaya, Faransa mu ba uwar gijiyar Najeriya ba ce, kuma babu yadda za a Faransa ta iya wa Najeriya tilas ko kuma Faransa ta yi abin ko kuma na ta tirsasa Najeriya yin wani abu wanda yake bai dace da ra'ayin ko kuma abin da zai kawo 'yan ƙasar nan ci gaba ba. Babu wannan alaƙar kwata-kwata da Najeriya da Faransa, kuma ba za mu bari a yi wani abun da yake zai kawo irin wannan abun na rashin daidai ba.
Gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta zargi Abuja da cewa ku ne kuke ƙoƙarin wato haɗa kai da Faransa ɗin nan da ma wasu ɓangarori haka a cutar da su, ku kuma kun wanke kanku. Yanzu za a iya cewa kamar talaka kamar na Nijar da na Najeriya, wa zai ɗauka cewa shine yake da gaskiya a cikin lamarin nan?
Ka san abin da yake faruwa a Malam Zaradin, ya kamata talakawa su buɗe idan su kuma wato duba da idan basira. Bai kamata a ce wato ana yaudarar talaka ba, wato mutane suna ƙoƙarin su yi amfani da wasu su rataya musu matsalar da su abubuwan da suka kasa yi, ko kuma in sun kasa cimma abin da ya kai mutane suke ko kuma jama'a su suke buƙata su cimma, sai su fake da irin waɗannan soki burutsu domin kawai kau da hankalin talaka daga irin waɗannan kalamai. Sannan kuma ina da kira akan talakawa mu na Najeriya, mu sani cewa Najeriya ƙasar mu ce, kuma babu wani wanda zai soka fiye da naka, fiye da gidanka. Duk wani maganganu na ƙoƙarin a haɗa ka da shugabanni, idan kana da matsala da shugabanninka kakka damu, akwai lokacin zaɓe. Idan baka gamsu da salon shugabanci ba, tsarin mulkin demokuraɗiyya ya baka yancin ka je ka yi zaɓe, ka zaɓi wani ra'ayi daban. Amma kada mu bari mu kware wa ƙasar mu baya domin kawai wani daga ƙasar waje yana ƙoƙarin ya tayar mana da fitina, ya tayar mana da rigima. Idan wato waɗannan abubuwan duka da suke faruwa abubuwa ne waɗanda suke shiryayyu, wanda su waɗannan mutane suna aiki da wasu turawa. Abin takaici, sun zo sun ce suna kurin cewa sun kori Faransa ko suna ba sa alaƙa da Faransa, amma sun je sun rungumi wasu turawa waɗanda su kuma ba su da manufa ta gari, waɗanda su kuma suna amfani da su yanzu domin yaɗa irin waɗannan farfaganda da kuma ƙoƙarin cusawa ko kuma wargaza ƙasarmu ta hanyar cusa mana ƙiyayya tsakaninmu tare da kawo mana fitina. To ya kamata mutanen Najeriya su lura da wannan. Su kuma mutanen Nijar, duk da dai na san mulkin soja ne, ba su da an tauye musu yancin fara albarkacin baki, amma su sani cewa a daina yaudarar su da kullum ana gaya musu cewa wani ne yake jawowa ƙasar su take cikin matsala, alhalin kuma ba haka ba ne. Su waɗannan da suka ci amanar ƙasa, suka ci amanar mutanen da suka amince musu, suka karɓi mulki da ƙarfin tuwo, kuma suka ƙi su faɗi ma yanda za a yi su koma kan mulkin farar hula, su ne ya kamata a ce an zarga, su ne ya kamata su ba da bayanan gaskiya ko kuma su yi abin da yake ya dace. Ba wai kullum su riƙa wato nuni ga waje, su riƙa nuni ga wasu waɗanda ba su ne suke a mutanen Nijar, suke shugabantar mutanen Nijar ba, amma a riƙa cewa kullum su suke da laifi akan abubuwan da suke faruwa a Nijar.
A taƙaice dai ku gwamnatin Abuja, gwamnatin tarayyar Najeriya ba ruwanku da abin da ke faruwa a Nijar, ba ku da laifin komai kenan.
A ƙwarai kuwa, ai to me ribar, ka gane a hankalce ma idan ka duba me ribar Najeriya idan aka samu tashin hankali a Nijar, ba mu da riba, saboda ai babu yanda za a ce gidan maƙocinka da wuta ka ce wai kai kana kwanci hankalin ka yi bacci da munshari. Mu a wato abu ne ma da mu muna so ya zama na cewa akwai zaman lafiya a makwabtanmu, domin idan babu zaman lafiya a makwabtanka kai ma ba za ka zauna lafiya ba. Bayan da za a ce wai gwamnatin Najeriya a hankalce ma wai a ce wai tana ƙoƙarin kawo abin da yake na fitina.
Malam Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya kan harkar kafofin yaɗa labarai, DW Hausa tana godiya sosai.
To madalla.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.